Yana da dukiya kuma ta isa zakka, amma sai yakan siyo kayan abinci da wannan kuɗin zakka ɗin ya fitar, sai ya rarraba wa mutane shinkafa da aika gidan waɗanda yake ganin suna da buƙata. To ta yi ko akwai
To ta yi mana, ba buƙata ake a warware musu matsala ba, an warware musu ai yayi. Wani kuma kun san abin da ya sake haka? Mutuwar zuciyar al'ummar. Al'umma ce ta zukatan sun mutu. In ya ɗau kuɗin ya bayar, ya ce wannan kuɗin zakka ne, sai ce to ma sha Allahu, a wani wata ya bayar, sai maka shiru amma ya riƙe watan. Shi zai dinga maka lissafi har zuwa shekara. Babu dalilin za ka bari a yi maka haka. Zai ta maka lissafi lokaci to lokaci ya yi. Sannan zai cabo basussuka saboda ya san za ka bashi. To shi sa mutane suka rufe saboda sharrin da al'umma suka faɗa a ciki. Su dinga maka lissafi da kansu, sannan kuma su dinga ciwo maka bashi a lokacin kawai sun ciwo bashi saboda za ka ba su. In kuma an yi gigi an ce wai ka ba da zakka wani baɗi ya fitar, shi ma nan ba karatu ba ne. Wanda talaka ne za ka bashi wata zakka baɗi ya fitar, yana iya kasuwanci, yana iya juya kuɗi. Shi talaka abin da ya iya kawai istihlak, shine turanci consumption. Ka ba shi kura ya dinga shigo da jogon kaji gidansa da gare wani mai, shi kenan ai ta fama ana shigo da kiret ɗin ƙwai, ai ta ta ɗinke ɗinkensa, shi kenan ya aurensa, shi kenan ya ce baɗi ma, wani ma ya sa a biya masa tikiti ya shiga ƙasashe yawo, baɗi ma za ka ba shi. Wani ya ce na shata fili na zan gini katafare a kuɗin zakka ka zan yi. To wace baɗin zai fitar? Ka raba ka ba mutane wanda za ka iya ba ya fitar baɗi, sai wanda daman yana da samun ya iya sana'a karaya ta same shi, don ka ba shi wannan sai ya ɗoru. Amma wanda ma bai irin wannan ba, ba shi abin da zai ci. In kuma so kake a yi masa gwanintar ya rayuwarsa, to zauna ka yi masa lissafin shekara 40. Haka ake, ka karanta tafi haka ake shekara 40, sai ka ce duk wata kamar yadda ake albashi na gwamnati, salare ɗinka kaza ne, sai a raba shi gida 12. Duk wata zai zo ya karɓi 200,000. Saboda haka a shekara na da nawa? Yana da miliyan na? Yana da miliyan 2.400 ko? Yana miliyan 2.400. To sai a lissafa miliyan 2.400 sau 40. Sai ka je a zuba a ajiye, duk wata in ya zo kawai sai a ɗauka a bashi, an ware amma ba za a bashi a hannunsa ba. To shine ka fidda shi kawai, haka ake a shari'a. Ka gama wannan. To shine wannan ka fitar da shi. Ko kuma kana so ya yi ya zama uban gidan kansa, to je ka sai gona ka dasa lemo, mangwaro, dabino, abubuwa sai sun kafu suna 'ya'ya. In ya shigo aka sa masa kujera ya zauna, za a ta zuwa da akori kura, ana ta yin buhu-buhu, ana tafiya ana gaisa ni mai gida. To ka ce to gona ka ce shi kenan. To a mutumin yanzu Bahaushe da yake nema ya zama shu'umi, in ka bashi in Allah da kafin baɗi ya sai da ita. In wai sai ga kuɗin a hannunsa ko me zai da su? Saboda haka ka bashi dai wannan ka ɗauke masa matsalar, shi kenan ka huta. Ba kowa ake haka ba. Saboda haka mutane mafi yawa sai mutum ya zo na wani karatu baya ganin al'umma, bai san yadda take ciki ba. In aka bi shi haka sai a yi ta rugujewa. Saboda haka sai an yi hattara sosai a wajen tafi da mutane sosai kuwa. Kuma a karanta malaman fikihu manya irin su Shafi'i ƙwararru wanda suka san ɗan adam suka bi shi sosai daki-daki, irin su Abu Yusuf wanda suka san mutum, suka san yadda yake, wanda da ba su san ɗan adam ba, suka dinga ba da fatawa. Sai da ya zama alƙali ya ce ashe da dahuwa da suya duk labarin wuta suke ji, gashi shi san wuta. Sai wanda ya huɗa da mutane ke sanin halinsu. To sai can canja fatawoyinsa, dai ya canja ya kawo wa'yansu wanda su ne daidai. Shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.